Uku Bala'i, kashi na 47. Kamal ne ya rubuto muku shi, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Amma fa katunan nan sun yi kyau sosai. Murmushi Basira ta yi kafin ta dubi Mariya, wacce ita ma zuwa wannan lokacin kan ta ɗago kanta. Amaren bana kenan. A littafi da ya gabata, wato kashi na 46, inda muka kwana kenan. Yanzu cikin kashi na 47 ɗin za mu ɗora. Amaren bana kenan. Basira ne ta yi magana cikin zolaya, hararar ta Mariya ta yi kanta dubi Umma. Umma, ya kamata a ce kin yi wa Mariya magana, ga baki dai ta ƙi ta saki jikinta. Shi kansa doctor sai da ya tambaye ni akwai abin da ke damunta ne, na ce masa a'a, yanayin da take ciki, yanayin da take nuna masa hakan babu daɗi, kamar akwai abin da ke damunta. Numfashi Umma ta ajiye kafin ta dubi Basira. Ni kaina ban san ta inda zan miki bayani ba Basira. Yanayin da Mariya take nunawa ya ishe ni matuƙa. Wani idan ya ga haka zai ɗauka auren dole za a mata. Bata ƙarisa magana ba wayar Basira ta ɗauki ruri da sauri ta zaro ta daga jaka. Ganin Umma ne ta mami ne ke kiranta ya sa ta saurin miƙewa. Umma, bara na tafi, kin ga har mami ta kira ni, na san kuma ƙarshe akan daɗewar da muka yi ita ma za ta yi magana, daɗewar yayi yawa. Tana faɗin hakan ta ɗauki jakarta da aibin da ledar aibin ɗin ta fice bayan ta yi wa Umma sallama. Mariya ta miƙe jiki a sanye ta mata rakiya. Ta wannan takaitacce kenan. Cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 47, babi na 70 daidai. Wannan kenan babi na 70 daidai a cikin littafinmu na 47, wato Uku Bala'i. Dini Mina. Rintsa idanunta ta yi, zuciyarta na mata zafi kamar za ta haɗe zuciyarta ta mutu domin baƙin ciki. Kukan da take yi tana samun sauƙi ma a halin yanzu kukan ya zama wahala a gare ta. Banda hawayen zuciya wadda take jin zubar su, su ɗin ma tana jin wani yanayi wadda in ta ji zuban su take samun sauƙi kaɗan. Su ma dai a halin yanzu sun yi wa idanuwanta kaɗan, gabaki ɗaya sun ƙeƙashe, babu alamun ma za su ƙara zub da hawaye. Zafin zuciya da ruhi ne ke damunta wadda take jin su tamkar an ɗora ta akan garwashin wuta ne. Ɗago kanta ta yi ta dubi jikinta, wani kunci ne ya sake mamaye mata zuciyarta in ta tuno da yadda ta ga Mariya a wannan rana cikin yanayi na alfarma da shiga na burgewa a matsayinta ta amaryar gobe, har ita ɗin ma da take ciki. Amma ita ko wace ce kuma wace ce ta fi kowa rashin gata da a duniyan nan? To menene abin burgewa a matsayinta na amaryar gobe? Ga Mariya ta kasance gwanin sha'awa wadda ta kasance fes-fes, amma ita kowace wai ita kuwa ta fi kowa rashin gata a duniyan nan. Sai da ta fita wacce ta fi kowa rashin gata a duniyan nan ta fita jin daɗi. Irin wannan rawa, irin wannan ranan, wai ita ce yau kayan da za ta saka ta fito a matsayinta na amarya wacce za a ɗaura aurenta ma, amma ya gagare ta. Kaico kaico da wannan rana. Sautin gudan da ta ji ya karaɗe gidan ne ya daki kunnuwanta, wadda ya sa ta tarinsa idon ta game da toshe kunnuwanta. Jin sautin take tamkar saukar aradu a kanta, tamkar ana zirara mata ruwan dalma cikin kunnuwanta. Ta miƙe kan ƙafafuwanta tana faman haɗa hanya, fuskanta kaɗai zaka kalla ka fahimci kuncin da take ciki. Duban Uzaifa ta yi wadda ke kwance a yankwane kamar wadda ya faɗo daga sama, babu uwa babu uba. Kau da kai ta yi tana taka ƙafafuwanta tana ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. Daidai lokacin da Gwagggo Marka ta sanyo kanta cikin ɗakin kenan. Ta sanyo kanta cikin ɗakin ɗin cikin yanayi na razana, saura kaɗan su yi gware. Idanuwansu suka sarƙe cikin na juna, kaɗan ya rage su yi gware. Suna kallon juna, idanuwan Gwagggo Marka lokaci guda suka kawo hawaye. Da sauri ta kau da kai tana ƙarisowa cikin ɗakin. Ta yi zaman ‘yan bori gami da dafe kanta. Wani irin kunci da takaici ne suke nukurkusar zuciyarta. Ga zafi da raɗaɗin da take ji a ruhinta yana mata kunyarta ma tana ji, sai faman ihu da hayaniyar abin da ya jefa ta da hayaniya abin da ya jefa ta a cikin wannan hali. Bata taɓa zaton rayuwa za ta juya mata baya haka ba, bata taɓa zaton duniya za ta yi mata gwatson mage ba sai a yau. Ɗago da jajayen idanuwanta nan ta yi ta sauke a kan na Hafsat. Wani irin tausayin Hafsat ne ya kama ta yake narkar mata da zuciya, tana ta kaito da wannan rayuwa da suke ciki, wacce ita ce ta zamo sanadi a gare su baki ɗaya, ita ce silar faruwar duk wani bala'i da masifan da suka tsinci kansu a ciki. Ki haƙuri Hafsat, ki mini aikin gafara, ki yafe mini, na yi nadama.
Ɗago da jajayen idanunta ta yi ta sauke a fuskar Hafsat, wani tausayinta ne take ji ba kaɗan kaɗan ba. Wani banzan kallo Hafsat ta hurga mata, dama cike take da ita tun a jiya da ake ta shagalin biki, tana kallonta ne ta kwashi jiki ta shiga tana farin ciki, ita kuma ta barta da kayan takaici a maƙale a cikin ɗaki, sai dai idan mutuwa za ta yi ta mutu. Haka rayuwa take kenan. Haka shekaran jiya da Uzaifa ya zo suka kai ruwa rana akan bikin nan nasu, haka ya fushi, uban komai bai bata ba, kuma duk gwaggwamar kace sanadi, dan kayan da ake yi ma amarya na fitan biki ma ya ce ba zai yi ba, ita kuma ba ta so ta haɗa shi da iyayensa, saboda iyayen nan da yanayin da suka nuna mata, ba ta so ta nuna musu yanayin da ake ciki da ɗansu, domin ɗa da iyaye Allah ne kaɗai ya san tsakaninsu. Tana tsoron su canza mata daga kulawar da suke bata. Me za ki faɗa min goggo? Ai kin riga da kin gama cutata a rayuwa, babu abin da zan ce da ke sai dai Allah ya min sakayya. Babu wanda ya jefa ni a cikin bala'in rayuwar da nake ciki sai ke, babu wanda ya zaɓa min wannan ƙazamar rayuwar sai ke. Ba ni ga karatu, ba ni ga ɗan she ba ni ga karatu, ga ni da ɗan shege. Gashi mijin aure ya wulaƙanta ni tun kafin na je ga gidansa. Wannan uku bala'in da me yayi kama, ni dai na riga na san na gama asarar rayuwa a filin duniyan nan. Wani kuka ne ya ƙwace mata, da sauri ta zame a bayanta bayan ta kwanta da jikin bango, ta zube kan ƙafafuwanta. Kuka ne mai matuƙar cin rai take yi, amma idanuwanta yana nan ƙamas, babu alamun hawaye. Rintsa idanunta ta yi ta buɗe su saboda zafi da suke mata. Tana buɗe su ne domin kawai ba ta fata ta buɗe su ta ganta a wannan duniyar. Sallamar da ake kwaɗawa a tsakiyar gidan ne ya sanya su duban junansu, jin ana ambaton Hafsat da sauri ta fice ta leƙa. Ganin tsirarun mutanen biki ne suna ta kai kawo, sai wasu mata guda biyu da suke tsaye, wadda kallo ɗaya zaka musu ka gane cikakkun mata ne masu ji da kansu. Gabaki ɗayansu sai wani yatsi na fuska suke yi suna taunan cingam. Gaban Hafsat ne yanke ya faɗi kafin ta juya ta dubi goggo da ta yi bakare da idanu. Da sauri ta fice daga ɗakin, gabanta na dukan uku uku yana ci da faɗuwa ta isa gare su. Dubanta suka yi tun daga ƙasa har sama kafin su watsar da ɗayan watsar da ɗayan kafin su watsar. Ɗayan ne ta ja tsaki game da tsartar da yawo, yayin da hakan ya jawo hankalin 'yan bikin da suka fara taruwa, har ma da na ɗakin Umma duk suka fito. Ke ce Hafsat? Babban ciki ta tambaya tana nuna ta da hannunta guda na hagu, wadda daga kai Hafsat ta yi gabanta na ƙara tsinkewa ganin kallon da suke watsa mata da shi a sa'ilin ɗin inda ta tabbatar musu ita ce Hafsat ɗin. Da farko dai sunana Asma'u, yayar Huzaifa ce wadda kike fata ya zamo mijinki ta kowane irin hali. Sannan ina so in sanar da ke cewa ki shirya zaman kunci da takaici a gidansa. Sannan kuma ki sani zuri'ar mu ba 'yan iska ba ne, sannan babu wacce ta yo yawon ta zubar har ma ta samu kyautar tukuicin ɗan shege na gaba da Fatiha wadda kika liƙa wa ƙanina kika ce shine sanadinsa. Baki ɗaya mutanen gidan suka yo kansu, idanuwansu ya dawo waje domin wasunsu kuwa da yawa ba su san ma da abin da ke faruwa ba. Abinka da mata nan aka fara kuskus ana duban Hafsat wacce ta gama sankarewa a tsaye. Baki ɗaya zai ta duniyar na juyawa da ita, kafafuwanta suna lallauyewa suna ƙoƙarin zub da ita a ƙasa. Numfashi ta ja mai tafi da zafin zuciya, duban su take yi ɗaya bayan ɗaya. Kallon da suke mata ne mai cike da tsana da ƙiyayya ya ƙara tsinkar mata da zuciya. Ba komai ne ya sanya ki maƙale masa har kika ƙunsa masa wannan sharri ba, saboda an ga ɗan gidan da, an ga gidan da gidan dala ko an ga gidan zarmiya, ke wadda ke kai kawo an jima ba a sa ba, ga kuma abubuwa dai, wato shine an jima ba a lasa ba a gidan mai dattin hula. Hakan ya kawo shine zaki makale wa ɗan mutane ki rubuta ki ajiye, ki bar ganin Hajiya da Alhaji na goya miki baya. To ki sani ni ba da su zaki zauna ba, da ɗansu zaki zauna. Har barin jiki kike yi ko an kike karenki ya kama zomo, to wallahi zaki kawo wa kanki farmaki. Zaki zai kawo miki farmaki wadda zai zame miki uƙubar rayuwa a gare ki. Ɗayar ne ta fara faɗi tana watso mata ledar da ke hannunta, baki ɗaya kayan suka zube a jikinta. Daidai nan wasu hawayen takaici suka zubo mata a fuska, inda ta kasa ko motsi, ji take kamar a mafarki ba gaske ba.
Ji take kamar a mafarki ne, ji take kamar ba da gaske ba ne. Dafa kafaɗarta da ta ji an yi ne a hankali ta juya, Gwaggwamar kace a tsaye, ita ma idanunta na zub da hawaye. Duban matan nan ta yi cikin takaici da jin haushi kafin ta haɗiye wani abu wanda ya tokare mata zuciya. Rashin arzikin ku ne har ya kai haka? Ai ba ƙarya aka yi wa Uzaifa, shi ɗin ai da ya san ya aikata da ya lalata mata rayuwa, ai bai ƙaryata ba. Don haka ya kamata ku gyara kalamanku, sannan ku sani ba a ‘yar iska ɗan iska ɗaya, sannan kuma ba a ‘yar iska, dole sai an samu ɗan iska kafin a samu ‘yar iska. Tsohuwar alagidigo, tsohuwar banza, gayyar kwaɗayayyu. To ki sani dai babu yadda za a yi namiji ya tirsasa wa mace akan wani ra'ayi, dole sai ta amince abu zai tabbata. To don haka kar ki kuskura ki sake ɗora wa Uzaifa kalmar ɗan iska, domin wannan karuwar ‘yar taki ita ce silar komai. Gabaki ɗaya gidan ya ɗauki sallallame. Umma da take tsaye a bakin ƙofa idanunta ya kawo hawaye, ta iso gare su ta shiga ba su haƙuri da su tafi, amma kamar ma ƙara ingiza su take yi. Nan fa suka shiga hayaniya suna tsinewa Hafsat da Gwaggwamarka. A cikin wannan yanayi Abulle ta yi sallama ta shigo. Hankalinta ya matuƙar tashi wajen ganin abin da ke faruwa. Da sauri ta isa ga Gwaggwamarka da take faman rizgar kuka kamar ranta zai fita. Janye ta ta yi ta kai ta ɗaki, kan ta fito idanuwanta ita ɗin ma sun kaɗa sun yi jajir. Ta dubi Hafsat ta watsar da wani mugun kallo, domin kuncin da take ji a ranta akan Hafsat, ji take kamar ta hauta da bugu, domin duk abin da ya faru ita ta jawo musu. Rigima ne ya balle sosai a gidan biki inda ya hautsi ne sai da aka yi da gaske bayan Umma ta kira abban su Mariya, ganin abin na so ya zamo yaƙi ne, yaƙi ya ci yaƙi cinyewa. Kafin komai ya lafa, ‘yan uwansu Uzaifa ne suka fice, inda Hafsat ta koma ɗaki cike da takaicin wannan rayuwar da aka faɗa, rayuwar da ta faɗa nan gidan biki. Daga nan gidan biki fa lamari ya sauya mishi, nan da nan batun Hafsat ya zagaye, babu abin da ake tattaunawa a kai sai maganar cikin shegen da ta yi. Abulle ganin abin yana girmama ne ma ya sa ta kasa zama, ba tare da kowa ya sani ba ta sulale ta fice daga cikin gidan cike da ɗacin rai sosai. Waje dai ya tsaru ba kaɗan ba, tun daga bakin gate ɗin gidan idan ka kalla za ka gane ba ƙaramin waje ba ne aka kawo ta, domin shagalin bikin kamu ne na yau da za a yi. Tsaruwar wurin kuwa abin ba a magana, ko ta ina haske ne kawai na kwaikwayen fitila wadda suke ta walwali kamar ƙasar Turai. Ga wani daddaɗan ƙamshi mai sanyaya zuciya wadda ke tashi, ga wani cool music da ke faman tashi na ƙara jefa al'ummar da suke wajen kogin nishaɗi, yayin da wajen ya ƙawatu da kayan alatu na more rayuwa. Ga wasu irin lafiyayyun kujeru da suka zagaye wurin, haɗaɗɗen tebur mai matuƙar a shimfiɗe da wani ƙasaitaccen yadi mai kalar pink a tsakiyarsa, kuma an jera wasu irin fulawa masu ƙyalli da ɗaukar ido. Daidai lokacin da jama'a suka gama hallara ana jiran amare su ƙariso, yayin da aka zuba ido, MC sai faman zuba zance kawai yake yi. Wai MC sai faman zuba zance take yi, da yake mace ce aka ɗauko a matsayin MC ɗin, Khadija S. Muhammad. Yadda kuka san ta karanci hakan ɗin ne ko kuma ta ci bakin aku, kawai dai nishaɗantar da mutane, tana ta bada nishaɗi, ana ta dariya ba kaɗan ba. Daga nan ne lokacin da aka fara sanar da cewa amare sun iso, hankalin MC ta sanya DJ ya canza kiɗa, wani lafiyayyen sauti mai matuƙar daɗi ne da shiga aka fara tashi. Duka ana ta famar ratsa jikin 'yan biki. Nan fa suka fara gyaɗa kai suna rausayawa a hankali baki ɗaya, ko ina kowa ya koma kan ƙofar hall ɗin nan, kallo duka ya juya wurin. Wani tiririn kamshi ne aka fara fesowa, yayin da ƙawayen amarya guda biyu ne daga gaba suka shigo, hannayensu ɗauke da ƙaton kaskon turaren wuta, inda suka fara zagaye wajen ɗin. Da daɗin ƙamshi ne ke tashi. Cikin sakwanni kaɗan amaren bana, wato Mariya da Basira, suka sanyo kai cikin hall ɗin nan da yake haɗa bikin ɗin aka yi waje guda. Sanye suke cikin wani rantsatsen tsararren material. Mariya ta saka yellow color, yayin da ita kuma Basira ta saka light blue. Fiskokinsu kaɗai zaka kalla ka gane suna cikin tsantsar farin ciki da nishaɗi. Rantsatsiyar kwalliyar da aka musu ne ta ƙara bayyanar da kyansu. Nan fa waje ya hargitse, kowa sai shewa ake, inda aka ɗauki sauti aka ci gaba da tashi. Cikin wannan yanayi suka iso mazauninsu suka zauna, sannan MC ta ba da umarni a tsaida kiɗa. Nan ta fara jawabi da abin da ya tara su kafin a nemi wasu wani daga cikin 'yan biki, inda Ta zo ta buɗe taro da addu'a. Anti Yusra ce ta fito wa yayar Basira, ta yi addu'a na neman tsari tare da fatan tashi lafiya, sannan ta gode wa duk waɗanda suka samu daman halartar wannan biki. Daga nan kuma lamari ya sauya, aka shiga biki ga dangadan dai bidi'a dai kan babu laifi an yi. Bayan dogon lokaci da aka ɗauka ne aka ɗauko Malama Sana S Matazu, wadda aka gayyace ta, ta zo ta gwangwaje amare da wa'azi mai da nasiha mai shiga jiki da ƙarin haske akan zaman gidan miji, da nuna musu hanyoyi da salo-salo na kula da miji tare da masa ladabi da biyayya, sannan da haƙuri da juriya, haɗi da kai nesa da ɓoye sirrin miji, haɗi da girmama miji da kuma girmama iyayen miji, haɗi da girmama 'yan uwansu da duk wani majibancin mijin. Wa'azi sosai ta yi musu mai ratsa zuciya da jiki. Tsawon lokaci ta ɗauka kafin daga bisani lamarin ya sauya, inda aka fara kamu. Kamu ya ƙawatu sosai, sai dai san barka aka fara ciye-ciye da shaye-shaye kafin wani lokaci komai ya zamo daidai. Da misalin ƙarfe 6:30 aka tashi na yammaci. Daga nan mazajen suka ce su ba su yadda su kai dare a wajen ba. Ita kanta Mariya bata so ta yi wannan taro ba, babu yadda za ta yi ne. Basira ne da san bidi'a gare ta yasa ta shirya, ta samu goyon bayan su Dr. Karami. Hakan kuwa aka yi. Kowace ta koma gida a gajiye. Mariya baki ɗaya ta gama yin la'asar, musamman in ta tuno da gobe kamar haka ta jima da zama matar wani. Abin sosai take jin sa wani irin bambara kwai a cikin kwakwalwarta. A wannan dare sai da Umma ta ƙara kwantar mata da hankali, ta ƙara nuna mata darajar aure da martabobin da aure yake da shi ga 'ya mace, sannan ta tunatar da ita ibada ne, ta nan za ta samu aljannanta. Ta ƙara tunatar da ita fa'idan haƙuri da juriya a gidan aure da duk abin da za ka fuskanta. Ta ƙara tunatar da ita da duk wasu tsaururrukan da ya kamata da tsare-tsaren da ta yi domin dacewa a gidan aurenta. Ta tsoratar da ita akan haƙƙin miji, ta tsoratar da ita akan raina miji, ta tsoratar da ita akan raina dangin miji sosai. Ta nuna mata illar ƙin biyayya ga mijinta a duk abubuwan da ya saka ta, matuƙar ba su kaucewa addini ba a gidan aurenta. Gyaɗa kai kawai Mariya take, tana jin yadda zuciyarta ke ƙara tsinkewa da lamarin nan. A wannan daren bacci ɓarawo dai da ƙyar nasarar yin gaba da ita. To wannan takaitacce kenan, babi na 71 cikin kashi na 47 a littafin Uku Bala'i. Zazzaɓi ne mai zafi sosai ya rufe ta ba tare da kowa ya sani ba. Sai karkarwa take yi, numfashinta na kaiwa da komowa, sautin haɗuwar haƙoranta shi yake ba da wani irin sauti, baki dai sai jijjiga take cikin wani irin yanayi da take ciki tun a daren jiya. Sosai take jin jikinta babu daɗi, inda take ji kamar akwai abin da ke shirin faruwa da ita. Motsin da ta ji na shigowa ne ya sanya ta ta ƙara ƙanƙame jikinta. Zama ta ji da an yi zama da aka yi kusa da ita ne gami da yaye bargon da ta lulluɓu da shi ne ta ƙara rintsa idonta. Mariya ta ji sautin muryar ummanta a daidai saitin kunnuwanta. Numfashi ta zakanta buɗe idonta a hankali ta sauke su saitin na Umma. Me ke damun ki haka, Mariya? Na ji zazzaɓi a jikinki. Me yasa haka? Me yasa kike son ki cutar da kanki ne bayan kuma kin san wannan abin ba abin cutarwa ba ne a gare ki? Mu ma fa iyayenki mun sani ba za mu so abin da zai cutar da ke a duniyan nan ba. Ta ƙarishe cikin sanyin murya tana riƙo kafaɗunta inda ta tada ta zaune tana dubanta. Ba na son haka, Mariya, ya kamata ki ajiye komai a gefe guda da ke cikin zuciyarki da duk wani bahagon zancen da zaki ji zuciyarki da kwanyarki suna kawo miki, ki ajiye su a gefe guda. Sheɗan ne kawai ke kawo miki kowa yake so ya ɓata miki lamarinki na alheri. Ki ƙoƙarta ki miƙe, lokaci tafiya yake, nan da wasu awanni matar wani zaki zama, a ƙarƙashin wani zaki koma da zama, ƙarƙashin wani zaki koma, komai naki zai koma gare shi. Rayuwarki taki kacokam za ta bar hannunmu mu iyayenki, za ta koma a ƙarƙashin kulawar wani. Kin ga ko wannan bai kamata a ce kin sa wa zuciyarki wata damuwa ba. Zama ne muke miki fata na har gaban abada za a yi shi, zama ne mai daraja da martaba. Haka zalika kuma ta hanyar tsira ne a gare ki, mu kanmu iyayenki. Mariya, ina horar da ke da ki daraja mijinki, ki kula da mijinki, ashe shi ki amshe shi a matsayin mijinki. Na tabbata Hisham ba zai cutar da ke ba, duk da dai an san ɗan adam ajizi ne, amma ba na shakka a kansa. Ke ma na san ba za a taɓa samun matsala a fannin ki ba. Hayaniyar da ta kaure tsakiyar gidan ne ya sa Umma saurin miƙewa ta fice. ‘Yan biki ne sun cika tsakar gida, ga wasu tika-tikan tukwane da aka ɗora an banka musu wuta. Kowane ɓangare idan ka duba a gidan za ka fahimci biki ne ake, musamman ma za a yi abubuwa na rangwamen Na masu rangwamen ƙarfi da rufin asiri. Abubuwa haka suka ci gaba da tafiya har misalin 12:30 da yake ɗaurin auren ƙarfe 1 ne. Nan da nan maza suka fara taruwa wurin ɗaurin aure, aka fara shiri. Amarya kuwa tana can a gudundune a ɗaki, gabanta sai dukan uku uku yake yi. A zaune take sai faman raba idanu take yi, duban jikinta za ka yi lokaci guda ya canza, ya yi haske game da laushi, ga wani kamshi da yake ta fitowa daga jikinta lokaci lokaci. Take take hango hannayenta, tana kallon zanen da aka yi musu lafiyayyen lalle na ja da baki, hakan ne ya ƙara ƙawata hannunta sosai da sosai. Wayar Umma ce ta ɗauki ƙara, da sauri ta duba gefenta inda take ajiye. Sunan da ta gani a jikin wayar ne ya tsinkar mata daga barinsa idanunta ta yi, ta miƙa hannu inda zuciyar take miƙa ta zuwa wani matakin da take ji zuciyarta na ƙara buɗuwa da wani lamari mai girma a gare ta, inda take jin wani shauƙi da begen Dr. Karami na ƙara ɓula mata gaɓoɓin jiki ta ko'ina kowane shashi. Burinta da fatanta za su cika cikin muradin zuciyarta zai kasance tabbatacce. A hankali ta kai hannu ta ɗauki wayar gami da kaiwa kunnenta bayan ta latsa madannin amsa kira. Wani numfashi mai sauti ta je ya ajiye kafin ya sake wani murmushi wadda ta ji shi har cikin kunnuwanta. Rintsa idonta ta yi ta buɗe su a hankali. Me yasa haka, Mariya? Me yasa haka? Kin san dai irin waɗannan lokuta ina da buƙatar ki kusa da ni ko kuma in ji muryarki, amma tun jiya nake kiran wayan nan kin ƙi ki ɗaga ta. Kin san yadda nake ji a raina kuwa? Kin san irin damuwan da na shiga jiya zuwa wannan lokaci? Ji nake kamar ba ni ba, zuciyata kamar ba ta ƙirjina kwata-kwata. Me yasa haka, Mariya? Da sauri ta zare wayar daga kunnuwanta tana duban fiskan wayan don tabbatar da wadda take waya da shi. Jin abin take kamar a mafarki, gani take kamar ba Dr. Ƙaramin da ta sani ba ne. Sautin kalamansa suna amsawa a cikin kunnuwanta da zuciyarta, suna haifar mata da kasala. Ki ce wani abu mana Mariya, please, kin ganni nan yanzu haka na kasa shiryawa saboda rashin jinki, ko bacci ban yi ba a jiya. Ina matuƙar ji a jikina akwai abin da ke damunki, akwai abin da ke faruwa da ke. Numfashi ta ja lokaci mai yawa, wayar na kunnenta, tana jin yadda furucinsa suke ƙoƙarin rikitar mata da lissafi. Muryar da take ji kamar ba tasa ba, muryarta da take ji ta yi mugun sauya mata yau. Please ki ce wani abu mana, ki ce wani abun da zai ƙara min ƙaimin gwiwa. Na kasa shiryawa. Kin ga Dr. Akil ya gama shiryawa tun da zai ke ta kira na a waya, suna kan hanya, amma ni na kasa aikata komai Mariya. Ina jin wani iri a jikina sosai, nake ji kamar akwai abin da zai faru. Rintsa idonta ta yi, gabanta na wani irin bugawa, da sauri ta rintse kafin ta dubi kafafuwanta, ta miƙe kansu yayin da jarumtaka ya zo mata, ta ja numfashi mai tsayi. Ni ma haka nake ji a jikina, ban san dalili ba. Ta yi magana da wata irin murya mai taushi wacce bata san tana da irinta ba. Ya rabbi, abin da ya furta da sauti kenan kafin ya sake muryarsa sosai. Da fatan dai ba wani abu ba ne ke damunki Mariya, please faɗa min abin da ke damunki. Ko da yake bari na zo yanzu nan, kin ji? Ba sai ka zo ba, ka bari, babu komai. Ina tun kafin ta ida zancenta ya kashe waya. Ji ta yi jikinta ya yi sanyi, komawa ta yi ta zauna ragob tana mai da numfashi, bata san abin da ke damunta ba. Baki ɗaya tana jin wani iri a jikinta kamar ba ta da lafiya. Sallamar da aka yi ne ya katse mata hanzari. Wasu mata ne guda biyu suka shigo, fiskan su kunshe da murmushi suka iso gare ta. Kallo ɗaya ta yi musu ta gane su ɗin su waye. Murmushin yaƙe ta yi musu kan ta haɗiye abin da ta ji ya tsaya mata a makoshi. Ya kamata ki tashi ki je ki wanka fa, lokaci na tafiya. Kin ga su babba har sun wuce wajen ɗaurin auren. Wani irin abu ta gabanta ya wani mugun bugawa, ta rintse idanunta kan ta buɗe su a saitin su, tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Wannan rana tana matuƙar jinta, tana ji tana haifar mata da wani yanayi a zuciyarta da jikinta baki ɗaya. Komai tana ji yana sauya mata, komai na duniyar ji take yana canzawa. Ya Mariya, ya Mariya! Mu'azzam ne ya shigo da gudu yana ƙoƙarin faɗuwa. Mariya ta kai hannu ta riko shi tare da dubansa. Ki zo wai in ji. Da sauri ta rufe masa baki haɗe da ajiye numfashi. Ai kuwa take ta rufe masa baki da sauri ta rufe, tana jan numfashi. A zuciyarta ta fara mamaki da tu'azzubi kan zuwan Dr. Karami, domin ta tabbata shine ba wani ba. Tana mamakinsa a cikin 'yan kwanakin nan musamman ma. Numfashi ta jakanta dubi su Asiya da suka zuba mata idanu, kau da kai ta yadda za ta fita ne take ta tunani. Ta tabbata ba za a bar ta ba, amma zuciyarta sai tunzura ta take kan ta fita waje, domin kuwa Ita karan kanta tana son ganinsa. Miƙewa ta yi ta ja hannun Mu'azzam suka yi tsakar gida. Su dai su Asiya ba su ce mata komai ba, da kallo suka bi ta, ba su gano abin da ke faruwa ba. A hankali suka ƙarisa tsakiyar gida. A hankali 'yan biki na wajen duk wajen da suke aiki suke kallonta da gyalen da ke jikinta wadda ya rufe mata fuska. Sai da ta tabbatar babu Umma a wajen, da sauri ta faɗa sauran gidan, sannan suka tsaya ta dubi Mu'azzam. Dr. Ƙarami ne? Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya ce komai ba, don shi babu wani abu. Suka nufi waje, a can ta hango shi jikin motarsa, jikinsa sanye da riga da wando, ƙananan kaya. Hasken da ta ga ya ƙara ne gami da kwarjini, ta kau da kanta. Ajiyar zuciya kawai zuciyarta ne na ke miƙa ta kan wani babban bigire na matakin san Dr. Ƙarami da take ji na ƙara narkar mata da zuciya da ilahirin jikinta. Bai lura da su ba sai da ya ɗago kansa saboda wayar da ake faman kiransa ya kasa ɗagawa. Inda ta shigo ya tako tako a gare su yake kamar fisgarsa ake. Idanuwansa baki ɗaya na kan Mariya wadda ya kasa ɗauke su a kanta har suka iso dab da juna inda suke tsaye bai sani ba. Numfashi ya ja lokacin da ya ji wani ƙamshi mai ratsa zuciya na dukan hancinsa. Idanunsa ya zuba mata kafin ya shafi fuskarsa. Mai ke faruwa ne? Ba komai, ta bashi amsa daidai lokacin da wayarsa ta sake ɗaukar ruri. Suka sake dubawa duka. Sunan kawunsa da ya gani ne, da sauri ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. 'Yan sakwanni ya numfasa. Gani nan zuwa kawo, ina kan hanya yanzu, don Allah ka yi haƙuri. Yana faɗan haka ya sauke waya. In idanu ta ƙura masa kanta ce, sai da na ce maka kar ka zo, don Allah ka tafi, na san ana jiran ka. Tana faɗan haka ta juya cikin gida da sauri, tana jin yana kiranta amma ko ta kansa bata bi ba saboda yanayin da ta ji zuciyarta na bugawa. Wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 1:20 aka shaida ɗaurin auren Dr. Isham Muktar Karami tare da Mariya Bello Gwada. Sannan aka sake ɗaura auren Dr. Akil Munka'ila da Basira Haruna Sa'ad. Daga ƙarshe aka ɗaura auren Hafsat Ɗanliti tare da Uzaifa Abdulrazak. Ɗaurin aure ne aka ɗaura a babban masallacin Juma'an garin Gwada wadda ya samu halartar jama'a sai ka ce ranar Idi. Baki ɗaya garin idan ka kalla za ka fahimci ana gagarumin biki. Angwaye biki biyu bakinsa a buɗe cike da farin ciki da muradin murna na jin daɗi. Haka zalika ‘yan uwa da abokan arziki. Sai dai ango ɗaya kuwa kana kallon shi kamar baƙin kumurci haka ya koma, domin ana gama ɗaurin auren ya bar wajen, zuciyarsa na masa ƙuna da tuƙuƙi tare da raɗaɗi da zafi wadda ba zai so ba, kawai dai don babu yadda ya iya ne. Uzaifa wannan ranar ta kasance masa rana ta baƙin ciki da takaici a filin duniyarsa. Bai taɓa zaton abin nan zai tabbata ba sai a yau. Ya yi ƙuduri a zuciyarsa sai ya ba wa Hafsat mamaki, za ta gwammace zaman gidan yari da zaman gidansa, sai ya gana mata azaban da sai ta fi ƙaunar mutuwa da rayuwarta. To wannan takaitacce kenan. Kafin na rufe dai wannan babi, bari mu ƙarisa abin da ya rage. Da misalin ƙarfe 5 na yamma aka shirya haɗaɗɗiyar dina a Hydro Hotel da ke cikin birnin Mina. Ha sosai liyafan ya haɗu ba kaɗan ba, waje ya cika magil, amare da angwaye sun sha kyau, musamman kowa idan ka gani yadda fuskansa ke kunshe da farin ciki da jin daɗi. Misalin ƙarfe 9 aka tashi, kowace amarya ta da tawagarta suka nufi gidansu. Zuwa lokacin da Mariya ta gama sadaukarwa da komai ya tabbata ta zamo matar Dr. Karami, a halin yanzu ta zamo matar wani. Ji take zuciyarta na ƙara buɗewa, tana ƙara haifar mata da sansa, komai tana jin yana ƙara ta ninƙaya a duniyarsa. Komai nata yana ta tafiya gare shi. Lokaci lokaci take hawayen da suke kwaranyowa daga idanunta take ɗauke su in ta tuno da rayuwarta na baya da yadda ya kasance. Wai yau ita ce a wannan mataki, ikon Allah kenan. Ko da suka koma gida, nasiha aka yi mata game da haƙƙin miji da zaman aure, haƙuri, ladabi, biyayya mai ratsa jiki da zuciyar duk wani wanda yake zaune a wajen. Mariya kuka ta yi mara sauti, tana jin yadda za ta rabu da ummanta, yadda za ta rabu da abbanta da Mu'azzam lokaci guda kuwa. Lokacin da Dr. Karami yake cewa da ita anya za ta iya rabuwa da Mu'azzam ko yadda take nuna masa so da kulawa. Tabbas yau ga ranar ta zo, ranar da za ta koma gidan wani, ranar da za ta koma wani gida daban, gidan da ummanta take mata fatan zama na har gaban abada. A ɓangaren Hafsat kuwa rigima ne ta kaure sosai, domin kuwa zuwa gidan amarya.
Suna zuwa gidan suka tadda Asma'u sun kasa sun tsare tun daga lokacin da Hafsat ta sa kafarta a cikin gida bayan gama artabu a wajen ɗauko ta da aka yi da ƙyar, sannan aka aiko da mota ɗaya. Abin da ya tayar musu da hankali kenan, ganin lintsuma lintsuman motocin da aka zo ɗaukar Mariya da su a jere sun yi jerin gwano a ƙofar gida, wadda ya ƙara tabbatar mata da cewa Uzaifa da gaske baya ƙaunarta. Numfashi ta ja yayin da hawaye suka zubo mata a kuncinta lokacin da take ji tana sanar da ita irin ƙalubalen da za ta fuskanta tun a yanzu. A daren farkonta aka fara mata rashin mutunci da wulaƙanta ta wadda suka kawo ta, wanda suka kawo ga haka. To ina ga kuma an bar ta ita kaɗai? Ta san lallai Uzaifa da Asma'u romonta kawai za su yi su sha su huta. Wannan takaitacce kenan, babi na 72 cikin kashi na 47, inda kuma nake sa ran nan zan dakata. A haka dai rayuwa ta kasance musu so, don haka duka duka a nan zan dakata. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na 48, littafi na kusa da na ƙarshe ko kuma na ƙarshe. To ba za dai ku ji a bakina ba, amma dai mun kusa ƙarisa labarin ɗin. Mu je zuwa. Kamar yadda na faɗa muku dai, ba zai wuce 50 ba.